Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan ma'ana ta izhari a lugance da kuma bayanin malamai, inda muka ce a harshen Larabci Balarabe yana nufin izhari shine bayyanarwa. A bayanin malamai su kuma suka ce shine fitar da kowane harafi daga mafitarsa ba tare da yi mai gunna ba. Mun yi bayani cewa izhari yana da haruffa guda shidda, su ne hamza, ha'un, ainun, ha'un, ghainun da kuma kha'un. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu yi bayani akan misalai na izhari a wurin nuna sakina da kuma tanwini. Kamar yadda za mu gani a rubuce, al'amfilatul izhar nuna sakina wa tanwin, ma'ana misali na izhari a wurin nuna sakina da kuma tanwin. Ga misalai na izhari a wurin nuna sakina. Idan muka ɗauki harafi na farko hamza, idan muka ce nan man, mun samu nun as-sakina. Next to shi ita nuna sakina ɗin mun samu hamza. Wannan hamza ce, akwai dalilin da yasa an kame shi ta haka. Sai mu karanta ga nun as-sakina ya zo, next to shi ga harafin izhari, sai mu karanta man amana, ba man amana ba. Izhari baya son gunna, idan za mu iya tunawa mun faɗi. Misali na biyu, harafin ha. Idan muka ce man, mun samu nun as-sakina, next to ita mun samu ha'un, sai mu karanta man hajara, ba man hajara ba. Misali na gaba na ayin, harafin ayin, idan muka ce an amta, an ga nun as-sakina nan, next to ita mun samu harafin ayin, sai mu karanta an'amta alaihim, ba an'amta alaihim ba. Sai misali na gaba shine harafin ghainun. Idan muka ce min, ga nun as-sakina din mun samu, next to shi mun samu ghainun, sai mu ce min ghillin, ba min gillin ba. Misali na gaba harafin ha. Idan muka ce man, ga nun as-sakina din mu nan, next to shi mun samu harafi wanda yake mi na ha'un, sai mu karanta man haddallah, ba man haddallah ba. Misali na gaba shine harafin kha. Idan muka ce wali man, nan ga nun as-sakina din mu mun samu, next to shi muka samu kha'un, sai mu karanta waliman khafa maqama rabbih jannatan, ba a karantawa waliman khafa maqama rabbih jannatan, saboda izhari baya son wannan. Sai misalai na izhari a wurin tanwini. Idan muka ce rasulun, nan wurin lam mun samu tanwini na dhammatani, next to shi sai muka samu alhamza, so za mu ce rasulun amin, ba rasulun amin ba. Misali na biyu, idan muka ce fariqan, ga mun shi mun samu tanwin na fatahata ne, next to shi muka samu ha'un, sai mu karanta fariqan hada, ba fariqan hada ba. Sai misali na gaba, idan muka ce sami'un alim, sami'un bisa ainun mun samu tanwin na dhammatani, next to shi mun samu mi ain, wanda shi ma harafi ne mai na izhari, don haka sai mu karanta sami'un alim, ba sami'un alim ba. Misali na gaba, ma'an, nan bisa alhamza mun samu fatahatani, ma'ana tanwini na fatahatani, next to shi muka samu ghainun, sai mu karanta mi ma'an ghadaqa, ba ma'an ghadaqa ba, ya mai nauyi. Sai misali na gaba, ghafurun, ra'un nan tana da tanwini na dhammatani, halim next to ita mun samu ha'un, sai mu karanta mi ghafurun halim, ba ghafurun Ba. Sai misali na gaba, yawma idhin. Idan muka ce yawma idhin, nan mun ga muna da mi tanwini na kasaratani. Next to shi me zo? Kha'u. Sai mu karanta yawma idhin khashi'a, ba yawma idhin khashi'a ba, saboda mi mai bayani izhari baya son wannan. So idan an kula, nan na zo na fitar da tanwini, nan ma na zo na fitar da tanwini, nan ma na zo na fitar da nunu sakina. Idan muna iya tunawa, da na zo na yi bayanin nunu, wurin bayanin nunu sakina da tanwini, na ce muna nunu sakina tana da alama guda biyu: akwai mai sukun, akwai mara sukun. To nan duk kun ga mun yi amfani da mai sukun. To abin da nake so in gaya muna, inda duk mun ka ga nunu sakina mai tanwini, mai sukun ga fili, afwan, mai sukun ga fili, to insha Allah ta'ala wannan izhari ne. Da ka duba next to ita zaka ga harafin izhari ne. Shi kuma tanwini shi ma iri biyu ne. Akwai wanda zaka ga idan na dhammata ne, guda tana kallon ƙasa, guda tana kallon sama. Akwai kuma wanda za ka ga gaba ɗaya suna kallon ƙasa. Idan na kasaratani ne, za ka ga, na fatahatani, afwan, za ka ga duka tsawon su ɗaya. Idan na kasaratani ne kamar irin nan, shi ma za ku ga duka tsawon su ɗaya. Akwai shi kuma wanda idan na dammatani ne duka suna kallon ƙasa. Idan na fatahatani ne, ɗaya ya fi ɗaya tsawo. Idan na dammatani ne, duka ƙasa su kallo. Idan na kasaratani ne, ɗaya ya fi ɗaya tsawo. To wannan masu tsawo iri ɗaya da kuma masu na dammatani daga kallon sama da ƙasa, za ka ga insha Allahu mahi akasari, ban ce da duka ba saboda ɗan ƙaramin sani na, in ka gani insha Allahu ta'ala za ka tarar da ka gane su, za ka iske abin da ya biyo next to shi harafin izhari na insha Allahu ta'ala. To ita kuma waccan nunu sakina wadda ba ta da sukun ga fili da sauran wani irin kalan wa'annan na tanwini, su kuma me za ka ga sauran huruf ne na iqlab, idgham, akhfa suka biyo baya. So a taƙaice dai, insha Allah ta'ala, waɗannan su ne misalai na izhari, kuma ba ina nufin su kenan na ba, akwai su da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.